Wa sallallahu ala nabiyil karim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wai ina mutane waɗanda suke zuwa haƙon zinare ne? Ku zo kurkusa, wannan naku ne. In dai kana buƙatar asiri na haƙon zinare, to magana ta ƙare. In dai zinare ne wannan da kuke gani, aiki ne aka gabatar masa na aikin zinare. A ranar washe gari ya ce mana lalle lalle ya samu zinare sosai sosai. Ya yi godiya, ya yi alfahari, har kuka sai da ya saboda tsabar farin ciki. Wani bawan Allah ne wanda yake a ƙasar Libya. Nan take a cikin sauƙi aka gabatar masa da aiki kuma bil haƙƙi, a cikin gaskiya. To duka muna mashi fatan alkhairi. Ya yi godiya sosai kuma ya mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske. Kuma ya ji daɗi sosai sosai dangane da aikin, kuma har ya haɗa mu da wasu mutanen waɗanda suke tare da shi. To duka shi ma ɗin mun yi mashi fatan alkhairi. To masha Allah, idan kana da wanda yake haƙon zinare, to ka taimaka masa da wannan asirin. Idan kuma kai ne kake haƙon zinare, to a taimaka a yi mashi, a gabatar masa da wannan asirin nan take cikin sauƙi. Za a iya biyo mu ta namba ta WhatsApp insha Allah domin samun tabbaci, ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi insha Allahu. Aiki ne wanda a cikin awa ɗaya ake kammala shi. A washe gari ma aikin nan take yake fara aiki. A washe gari za ka sha mamaki, za ka yi alfahari, za ka yi farin ciki, za ka sha mamaki sosai insha Allahu. To duka muna muku fatan alkhairi. Idan yau aka fara kallon bidiyon mu, a daure a subscribe, a danna ƙararrawa saboda saki sabon asirai. Za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Kar a manta, wannan su ne lambobin da za a tuntuɓe mu ko a kira mu ko a yi mana magana a WhatsApp. Duk da an yi mana magana insha Allah za a sami mu kan layi nan take a cikin sauƙi. To duka muna kowa da kowa fatan alkhairi. Asiri ne na haƙon zinare. Duk inda kake haƙon zinare a faɗin duniya, to wannan garaɓasa ce ta same ka nan take cikin sauƙi masha Allah. Sai a hanzarta.